Ga wanda bai san yadda ake sai da coins ba, yau ya biyo mu cikin wannan tashar ya gani. Da farko za mu zo mu sai da coins ɗin XR. Idan mun taɓa shi, za mu jira ya buɗe. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Ɗan Isa Web3. Za mu zo mu taɓa wannan wajen da aka sa trade, ma'ana idan ka yi mining ɗin coins ɗinka an tura maka cikin exchanger, ya za a yi ka sai da shi? Yau shine abin da za mu nuna muku. Da farko idan ka danna trade, za ka ga ga buy ga kuma sell nan. To wanne ya kamata mu danna domin mu sayar da coins ɗin da aka tura mana? Sai mu danna sell. Muna da danna sell, za mu zo ƙasan nan. Yauwa, za mu zo daga nan ƙasa wajen da za mu sayar da coins ɗinmu. Akwai gun da aka sa limit order, za mu zo daidai gurin, za mu iya yin placing order ɗinmu. Za mu iya goge shi, yana 0.42, za mu iya cewa yana kai 0.6, to ya sai da kanshi. Za mu ja wannan gurin percentage ɗin, ma'ana zai sai da percentage, adadin percentage ɗin da ka ja a nan, adadin yadda za ka sai. Za ka iya cewa ya sai da 100% ga baki ɗaya kenan, ko kuma ka sai da 70% ko 80%. Ko kuma idan kana so ka daɗa ragewa, za ka iya cewa idan ya kai wani mataki na ya ɗaga kamar 0 point misali 7 ko 6 ɗin, a cire 70% ko 80%, ya danganta. Za ka ga ga ribar ka nan a ƙasa. Idan ka ja shi 100%, za ka samu ribar $8 kenan idan ka kai shi a 0.6. To wannan hanyoyin ake bi domin sai da coins. Idan kuma ba wannan muke buƙata ba, limit order ba ma buƙatar mai placing ɗin shi, za mu iya danna ya sai daga baki ɗayansa kenan, ba tare da sai a yanzu kenan muke so mu sayar. Za mu danna adadin yadda yake mu sai da shi a take, ku ga yadda abin yake kasance. Yawwa, tunda ba placing order za mu yi ba, ga wajen da aka sa limit order, bari mu danna shi. Yawwa, ba mu danna limit order, sai mu zo mu zaɓi market order. Yawwa, idan muka danna market order, muna so mu sai da kayan mu gabaki ɗaya kenan. Za mu zo mu sai da coins ɗinmu. Yawwa, haka ake bi, hanyoyin da ake bi domin a sai da coins. Za mu zo mu rubuta adadin yadda za mu sayar, kuma mu ja percentage, ko kuma mu bar shi a haka, mu rubuta gabaki ɗaya yawan dalar da muke so mu sayar. Daga nan ciki za mu rubuta in guda 10 ne, za ka iya jan percent. Yawwa, bari mu rubuta. Yawwa, za mu ja nan gurin gabaki ɗaya, ma'ana muna so a sai da gabaki ɗaya 14.51, sai mu sa sell. Muna danna sell, sai mu zo mu danna wajen da aka sa confirm. Yawwa, da zarar an sa order placed, ma'ana mun sai da coins ɗinmu kenan. To ina za mu ga dalar mu ta dawo? Akwai nan ƙasa asset, sai mu danna. Muna danna gun asset, ga dalar mu can, mun sai da XR zuwa USDT. Yawwa, daga nan kuma idan kuɗinka ya zo shi shine za ka samu damar yin P2P. Za mu sa muku bidiyon yadda za ka yi ka sai da wannan dalar daga cikin exchanger zuwa a P2P ɗinta a sai da ita, ko kuma kai transfer zuwa ga wani, domin a cikin OKX an daina yin P2P, ma'ana an daina yin P2P wannan.